Za ka ga wani ma'aikacin gwamnati ne ya ɗauki shekaru da dama yana aiki, amma zai kammala wannan shekarun har ya zo ya ritaya. A ƙarshe, daga lokacin da ya karɓi entitlement ɗin shi, sai ga ya shiga wani mawuyacin hali. Ko kuma mutum ne ya yi aiki a kamfanin private, yana samun albashi mai kyau, yana jin daɗi, amma daga zarar ya ritaya sai ka ga ya shiga wani yanayi mawuyaci. Me yake kawo haka? Wasu lokutan hakan yana faruwa ne sakamakon rashin kyakkyawan tanadi. Daga cikin tanadin akwai mallakan muhalli ko kuma ainihin wato kafa wani sana'a wanda zai taimaka masa bayan ya ritaya ya ci gaba da juya harkokinsa na yau da kullum domin kare mutuncin kansa. Daga cikin tsare-tsare waɗanda mutane suke bi domin mallakar abubuwa cikin sauƙi na yau da gobe ko na more rayuwa, kamar abin hawa, kamar abin da ya shafi ainihin wato na'urori na nishaɗi kamar talabijin ko waya ko dai makamantansu. Mutane suna bin wani tsari wanda ake cewa easy buy, wato mallakar abu mai daraja cikin sauƙi ta yadda za ka biya da kaɗan-kaɗan. Amma mutum ba zai iya bin wannan tsarin ba domin ya mallaki abin da zai taimake shi bayan ya kammala lokacin da yake aiki da ƙarfinsa. Daga cikin irin wannan tsarin shine wani babban kamfani wanda ake kira da Byrock Prime Concept ya kawo tsari na easy buy, wanda mutum zai iya mallakar gida ko kuma ya mallaki fili wanda zai iya ginawa ya zauna ko kuma ya ajiye shi domin kadara. Idan kana buƙatar ka ji waɗanne irin gidaje ne ko filaye ne wanda Byrock Prime Concept ya ware tsari na easy buy, wanda za ka ajiye abu ɗan kaɗan, sauran kuma ka biya kaɗan kaɗan, ka tuntuɓe mu ta DM ko kuma kai mana magana a comment section. Byrock Prime Concept kamfani ne da ya shahara na harkokin abin da suka shafi ƙasa, wanda kuma yake da alaƙa da manya-manyan kamfanunnuka waɗanda suke harkoki na abin da shafi ƙasa ko kuma gidaje. Mu haɗu a bidiyo na gaba.